Madina da Makka za su kai, akan rage musu domin a kwaɗaitar da su kaiwa. Saboda haka duk ƙasar da take son tattalin arzikinta ya haɓaka, farko abin da take yi, cire haraji a kayan fatauci kakaf, a cire shi ma kawai. Wannan zai sa mutane su ta kawo kayan, mutane su ta saya da arha. Amma in an sa VAT, sai mutane su rage saya. Daɗin musulunci kenan. Shi ne daga wani bature yana bayani, ya ce in kuna son mutane Afirka, abin da suke so a rage haraji, a rage harajin ma ya zama koda za a sa ya zama ɗan kaɗan, wanda ba ya zama dole sai an yi sa shi ɗan kaɗan, kamar mutane da dukiyarsu, sai arziki ya haɓaka. Amma in ka sa haraji da yawa, domin sa haraji da yawa yana hana mutane su samu ra'asmal. A bar hada-hada sai talauci, dan talauci kuma sai neman taimako. To irin ƙasar nan namu da ake sa haraji ana tsoro, kuma Turawa suna faɗan cewa me yasa ake sa mutane haraji? Turawa ne muke zuwa mu karɓo bashi. In mun karɓo bashin su, sai su ce to sai kun saka haraji don ku biya bashi, don su suna yi don bashin su ne ko? Mu kuma kun san duk abin da suka ce mu shi muke yi. Sai mu zo mu ɗora bashi akan wannan. Tun lokacin gwamnatin nan da ta wuce aka fara wannan bashi kan bashi, a gudanar da gwamnati da bashi, sannan a zo a tatse ɗan ƙasa dole biya. Shi ne muke ciki. Sannan kuma in mun zo campaign, ba ma yi da maudu'i. Ba ku ganin a cikin New York City musulmi da ake kyama ya tashi da maudu'i ya ce zan cire muku kaza, zan kawo hanya kaza, zan yi muku kaza? Mutane suka saurare shi. A yi ta zagin shi communist, a zage shi Muslim, a zage shi wannan. Ya ce a'a, ni ba magana musulunci ba magana, ni dai kawai zan kawo sauƙin rayuwa, zan cire muku haraji, zan yi kaza. Mutane suka ce za ka yi, in za ka iya zo, ba musulmi ba kowaye ba, zo. Suka zaɓe shi. To haka ake campaign. Amma mu opposition babu, suna can kowa na tsoro. Duk abin da gwamnati ta ce za ta yi, da ta san akwai opposition ta ce ita kuma zan hana, yanzu nan za ka ga an yanzu da za a samu ɗan siyasa ya fito ya ce kai, duk harajin da aka sa muku ni zan sauke shi kakaf, yaya? Eh? To a su da sauƙi ai su yanzu ba ku ga fara samun sauƙi ba? Fi sabilillah, ba su fara samun sauƙi ba? Eh, kun ga fara ko? To tunda an fara samun sauƙi, yanzu zaka ji kuma lafazin da zai ƙara tunzura mutane, ya tunzura su kuma zaka ji yanzu shine za ka yi. Domin ba a son mu zauna lafiya. Ga mutanen Birnin Gwari, mutanen Birnin Gwari, in akwai takarda suka ruwaito, suka rubuto, inda zan iya samun wannan takarda. Suna kiran shugaban ƙasa, shugaban soja, NSA da sauransu, suna kiran cewa wannan sulhun nan da aka yi ana samun matsala, amma suna kiransu don Allah su zo su ƙara ƙarfafa peace agreement, ku zo ku ƙara ƙarfafa shirin zaman me? Sun ce a zo a ƙara ƙarfafa yaƙi, a ƙara ƙarfafa mai zaman lafiya, domin sun ɗanɗana sun ga amfanin shi, sun ɗanɗana sun ga amfanin shi. Su wanda suke cikin abun gashi zaman lafiya suke so, amma sai wani can yana can zaune ofis ko dan da ya ji daɗi, mutane su ji daɗi su mai tafi, ya ce a'a, a sai dai a yi yaƙi. Wa ke son yaƙi? Alharbu sijal. Wallahi ba yawan makamai ba ne yaƙi fa, ba yawan makamai ba ne, ba yawan mutane. Da yawan makamai ne, America da ba kore ta daga Afghanistan ba, bayan ta kashe trillions na kuɗi Ta kwashi kayanta haka. Kun ga jirgin yadda tashi aiko? Da ba su fita daga Fallujah ba, da makamai ne. Al-Assad ba ya kai bom na petrol ya dinga jefa ma ƙasashen masu mai abun nan. Ya gaji, ya kashe, ya kashe, yanzu kuma ya me? Ya gudu. Wa ke son yaƙi? Wa kan wani ya ruɗe ka da yaƙi ba. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan mai kathiratan. Wannan bai sheka ba. Suka kun gane da Allah ku yi hankuri. Wato in kun ji ana maganan mutanen daji, ana cewa a'a, ka ai sulhu da su, a yaƙe su, akwai wayansu mutane su yaƙin kawai suke so, ba su so a yi sulhu, ba sa so ko kaɗan. Su ce a sun yi ɓarna, sun yi kaza. Mun san sun yi ɓarna, sun yi duk ɓarnar da za su yi, amma in ka rantse da Allah cewa duk abin da suka yi ma mutanen waje su ma an musu irin shi, to baka da kafara. Duk abin da aka yi ma wannan an musu.
Kuma aka fara yi.
Kai, an kai inda ma boss za a tsayar a duk wanda aka kama, a kama a yanka. Su ma an musu. Saboda haka nasu ba hiraba ba ne, nasu menene? Two people fighting ne. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Wani zai ce to ai kuma su jahilai ne, su jahilai ne, amma mutanen gari suna da ilimin. 90% na mutanen gari musamman musuluncin ba, su ma jahilai ne. Ni ne na fara gane jahilai daga zuwa na Najeriya, sai na karanta a jarida wai gashi can wani boka ya bayyana a Gusau, mutane na layi suna karɓar layan maganin bandits da ufa talibu wal matlub cikin Zamfara. Ko a kawo mutane da jigida da layu wai za su je su yaƙi bandit. Da shi da bandit ne bai bambanci. Ashe mu tsayar da yaƙin, mu ilmantar da su addini, mu ilmantar da su addini. Kuma wajibinmu ne mu ilmantar da su. Mu ce a'a, sai dai a yaƙe su, sai dai a kashe su. Su wayannan two fighting ne irin wannan, ba hiraba ba ne, wannan sulhu ake yi. Kuma da kai na fata mutane su gane muna ƙoƙarin mu tsayar da yaƙi a ƙasar nan. Kusan wani abu biyu na sha faɗa ko ina, wallahi kada ku yadda, duk yadda za ku yi, kada ku yadda a yi yaƙi a ƙasar ku. In an yi yaƙi a ƙasar ku, ba yadda za a yi maka ci nasara, an gama da kai. Domin mun ce gonakinmu wurin yaƙi, za mu yi noma? To in bai mu noma, wa cutu? Na ɗaya kenan. Na biyu, da kuna makwabtaka da shi, mutanen dajin nan ba yadda za a iya cire su gaba ɗaya ka kore su, ba yadda za ka yi. Tun da dai makwabtanku ne, to su zama kuna shiri da su. Domin baka shiri da makwabcinka, shi kuma maƙiyinka na gaske zai je ya amfani da shi ya cuce ka. Kamar yana ake amfani da su yanzu, a ba su ƙwaya, a ba su abubuwa. Ba ma haka ba, ba ma haka ba. In kun san yadda ake ƙoƙarin a sa su yi ridda, a shiga cikinsu, a ba su kaza, a sa su yi ridda. Ya kana nan zaune, yan uwanka a gabansu a kawo musu magani, a kawo musu abubuwa, a kawo musu su yi ridda, kai kana cin ka sake baki, sai ƙiyayya. Sannan kuma riddar da suke na daji, na garin ma ba sa ridda? Duk garin ma na ridda. Saboda haka dai two fighting ne, two fighting. Ga yan Boko Haram, Khawarij, amma su ba sa son Boko Haram ɗin nan. Wani abu da Allah ya taimake mu, ba sa son Boko Haram. Shi dai kawai ka bar shi da shanun shi, ka ba shi zaman lafiya. Sannan kuma satan shanun da ake yi yanzu haka, yanzu na wani bugo muna daga hanya, an sace musu shanu 70, sace musu shanu. In ana satan shanu, su ne ake cutarwa.
Da ka tsaya ka faɗi gaskiya a zan zai ce kana goyon bayan, kana goyon 'yan ta'adda, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Ba an ɗan ta'adda da muke goyon baya. Mu ma mu ne muke ƙoƙarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kun ga azzalimi to ku kama hannun shi, in ba ku kama hannun shi ba zaluncin shi zai zo ya me zai same ku ko. To shiga da muka yi muna ƙoƙarin kama hannayensu daga zalunci, domin me yasa ku kashe mutane? Ku bari ku yi sulhu a zauna. Mu muna hana su zalunci ne, kamar yadda muke hana 'yan sa kai zalunci. Akwai wani gwamna ma da ya zo don a zauna lafiya, domin sun ce mu matuƙa akwai 'yan sa kai ba za mu ajiye makamai ba. Gwamnan ya ce to 'yan sa kai an dakatar da ku. Abin da ya kamata yanzu a yi, duk 'yan sa kai a mai da su sojoji, 'yan sandan jiha, kamar yadda Kano ta yi. Duk 'yan sa kai a mai da su state government, ana ba su albashi, domin wannan training nan da ake yi ana koya musu wani abin da ake kira fire discipline. In kai ma mutum training ka ba shi bindiga, yana jira sai an ce mai fire kafin ya mai. Amma dan sa kai fa, ba ka suka kama wani malami dan izala abun nan suka kashe shi ba, wai da haka wani kuma ana tuhuma wai informant, kawai suka kama shi suka me. To yanda suka yi ma informant ɗin nan, kai yau in sun samu wani bafulatani makiyayi shi a gidan, to ba kwa gani suna su suka ja mana bala'in nan. Saboda haka ai cancelling maganar sa kai, kowa ya zama wanda yake zai tsaro, yana da albashi, yana da albashi, yana da license, an mai training. Don haka sa zama lafiya. Mu muna ƙoƙarin a zauna lafiya, ƙasar nan ta samu zaman lafiya. Ku bayyana akwai da yawa mutane da ba su son mu da zaman lafiya. Sannan kuma akwai jahili a cikin gari da jahili a cikin daji. Duk yadda kake ji da ƙabilancinka, maƙiyinka ma yana ji da irin wannan ƙabilanci. In an baku ku biyu za ku kashe kanku kuma ku shiga wuta. Ba za ka shigo muna ka ce muna kayi kalmar shahada ka zama ɗan ƙasa ba, kuma kawai tsakar rana ka zo ka ce ka bari ba ka so. In ba haka ba kenan sai su shigo su ga asirinmu su cuce mu, alhali muna nan cikin muna yaƙi da wa'in darul harb. Darul harb ba abin da suke sai murƙushe musulunci. Kullum su suke fara ma mutane, kullum su suke fara yaƙi. Muna zaune nan lafiya a ƙasar nan, an yi zaɓe, Turawa sun tafi, an ba da mulki. Suwa man bada'ukum awwala marra? Suwa suka fara kashe muna shugabanni? Suwa? Kullum suke fara kisa, sai su sun kisa, sai abun ya fi ƙarfin zuwa Islam is violent religion, Islam terrorism, Islam, Islam, Islam. Ke sa shiga da sauƙi, amma fita fa. In ba in kana in kai mu za ka mana munafunci, kaka shigo. Ba mu ce dole sai ka zama musulmi, la ikraha, amma in ka shigo to ga hukuncin shi. To yanzu fa da yake babu daula, yanzu duniya kuma ta rarrabu, ba darul islam wala darul harb, babu shi. Dukka duniya mu'ahada aka yi, mu'ahada, kowa ya kama ƙabilar shi da yan uwan shi, yankin shi. Tura sun kakkasa ku. Masu riƙe da tutar khilafa ma sun ce sun gaji da ita. 1924 mun yi ilga'in ta, ba wani khalifa yanzu, babu khalifa ɗaya a cikin duniya yau sai wanda suke kabilanci. Al'arabiya, jamhuriyar al'arabiya, an ce jamhuriya uku ne suna nan da suka liƙa musulunci: Pakistan, Mauritania, sai Afghanistan. Yanzu su suke alfahari da musulunci. Mauritania ƙasar Larabawa, ko da ke suna da tawarik da yawa, buzaye ba sun game kamar Hausa Fulani, Balarabe da tawarik ba iya bambancewa, kamar Hausa Fulani mai son su raba mu. Akwai shi da yawa Larabawan. In ka je Syria, Lebanon, Palestine da Misra, Larabawa sun cuɗanye da mutanen mai wurin. Ba ka iya gane Ƙibɗi da Balarabe da wannan da mutanen Horubu Salibiya. Turawa sun shiga, shi sa Lebanon wani lokaci za ka ga wani kamar Bature ko baƙaya na Horubu Salibiya, an cuɗanye. Turawa su kuma ɗin nan da suka kama Rome, yanzu za ka je Rome kai kana neman Roma, ainihin Romawa sun cuɗanye da Turawa. Ƙabilu suna cuɗanya. Wanda ya kawo ƙabilanci, wallahi ina gaya muku, babban jahili ne. Wani mutumin Faransa, kusa ana yin DNA test. In an yi DNA za a ce genetic ɗinka mafi yawa daga nan suka zo, daga nan suka zo, daga nan suka zo, daga nan suka zo. Aka tambaye shi kafin a ɗauki daga nan abun nan ɗin shi da su daga miyan bakin shi za a ɗiba DNA ɗin shi ga daga ina ne Allah ya haɗa shi. Kasu Allah ce amshajin naftalihi, amshaji ne haɗe-haɗe. Yanzu nan kai kaɗai ɗin nan daga zuwa kakanka wajen mutum 149 mutane suka yi ka. Domin kai da babanka ko, to shi ma yana da baba da uwa, wannan yana da baba da uwa, wancan na da, in ka haɗa su duka zuwa kakanka na uku, mutane da suka dafa duka. Duniya nan dafa duka ce. Wai ya ce to wace shi wannan Faransan nan da aka ce kafin a mai a san asalin shi, sai ya ce wani mutane kake baka so? Ya ce ba mutanen da ya ƙi jini a duniya kan mutanen Germany. Kun san lokacin Hitler sun kama Faransa ko? Ya ce ya karhanci mutanen Germany. Shikenan aka ɗauki miyan shi aka je aka yi test. Da aka yi test aka ce 40% na jinin shi, na tsatson shi Germany ne. Sai kuma ya canja. Nan muka je Kaciya, aka tara muna ƙabilu da Fulani don sulhu. Nan Kaciya, ba wani wuri ba. Aka samu katon hall, aka zo kowane ƙungiya ta zo ta ba da labarinta. Saboda haka wayannan na su kabilun lauyansu ya tashi, wannan ma na Fulani lauyansu ya tashi, kowa ya bayani. Ina lura da wani abu da na zo magana, na ce to kun ga yanzu kai lauyan nan tashi, kai wannan, kai ma lauyan nan tashi. Lauyan na ƙabilun nan siriri, dogo, fari. Akwai inda ya hada da mai lauyan Fulanin gajere, baki, bai baki ba shi ko fa wallahi fa. Wai kai waye da zaka ce jininka ba wani abu pure? Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-Mustafa al-Mukhtar, Allah ya zaɓe shi. To amma jini ta jini, ba ta lisan ba, ta jini abun nan ne, ba Larabawa ba ne. Shi na ke cewa Arabul Musta'raba. Me ainihin tsatson su daga Annabi Ismail, Annabi Ismail daga Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ajam. Ja'a Ibrahimu wa ra'aytu Ibrahima wa marartu bi Ibrahima. Me yasa la yansarif? Lil ujma wal alamiyya. Ismail ujma wal alamiyya. Sannan kuma Annabi Ibrahim ya je Misra ko aka bashi Qibtiya, Hajar ko ita ce maman wa Ismail. To maman Ismail ma, so cikin kakannin shi akwai mutanen bayan Fara'ina fa, bayan Fara'ina, bayan Fara'ina, ba wai fararen ma ba. Shi yasa aka ce Quraysh suna da uduma, mutanen Quraysh suna da wani baki-baki. Shi yasa Abubakar Siddiq ana kiran shi Al-Atiq. Atiq yana da farar fuska. Har kana da wani abu na fari, to kai ka fita daban, domin ka san al da sas duk yanda yake wani a cikin 'ya'ya zuriya, sai kuma wani sifar shi kame. Ali bin Abi Talib Adam aka ce yana da ujuma, baki baki yake. Quraysh baƙaƙe ne, ba wai baƙaƙe irin baƙaƙen Negro ba.
Ba ƙabilanci. Duk wanda kuka je na ƙabilanci, wani ƙaton jahili ne. Sannan wace ƙabila ta yi wani abu? Gaya min wata ƙabila ta yi wani abu da har ma za ka yi alfahari da ƙabilarka. Me ta yi? Me ta yi? Ko Quraysh ba za su bugi ƙirji su ce wai mun kawo musulunci ba. Musulunci aka kawo musu da ƙarfi, anta mutlaqa. Ba wani wanda zai ce wai ni kabila ta, babu shi kabilanci a musulunci kakaf. Saboda haka musulunci sauƙin shiga, amma tunda ana yaƙi da baka da ikon ka zo ka shiga yau kuma da dare kuma da safe kuma ka ce muna ka kafirta, da sai an baka kwana 3 ka tuba ko a kashe ka, domin za ka cuci daula. To yanzu da ba daular fa, yanzu da ba daula, in gaya muku gaskiya, wannan hukunci zai yi wuyan zartarwa. Ta yaya? Na ɗaya, Allah ya ce ku ji tsoron shi iyakan iyawarku, ko la yukallifu Allahu nafsan illa, kuma wattaqullaha istata'tu. Yana da wuya a yi hukuncin ridda yanzu, domin ma number one, waye zai hukuncin? Waye za ka je garinsu kawai ka zama da ka cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kai da shi da zai maka haddin, kai da shi kun zama ɗaya? Akwai wurin? Babu shi. Ƙasa ɗaya ce ta rage da addinin ka za ka zama ɗan ƙasa. Kun san wace ƙasa ce? Isra'il. In dai ka tabbatar musu kai ba Yahude ne, shikenan, da zo ƙasar ka ce. A kori Falastini, a gyara gidan shi, a ce zo ka zauna. Saboda haka wai kakkuce wani abu ne mabuwayi, Allah zai ce mana ga sunan. Walladina kafaru ba'duhum aw illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Me yasa ƙasa mai faɗi tun daga Indonesia har Morocco, ƙasa mai faɗi ta muku yawa ma, don yawanta ma ba ku iya kare kanku, sai kun kira su maƙiyan Allah su zo wai su kare muku. To wane cikinsu ne zai ma wani kisas na ridda? Sannan kuma wayannan masu tsananin addini, wannan khawarij, su ma ba su da ahliya su ma wani kisas, domin su kansu su ne aka ce a kashe. Yara masu makami suna yaƙin musulmi, su ne aka ce a kashe, to kuma ya za su kashe wani? Duk wayannan abubuwan da ke gani, duk khawarij, su Boko Haram, su ISIS, su wannan duka wayannan tawaif din duka. Me fitar da Hamas? Hamas mutane suka zaɓe ta, ita gwamnati ce, gwamnatin suwa? Palestine, kuma zaɓen ta kai ba. Saboda haka makaminta makamin daula ne, daula ce take yaƙi, ba a wannan ba ne. Taliban lokacin da Turawa suka zo, ba su suke mulki ba, aka yaƙe su ko? Makamin menene? Daula ne. Kun gane bambancin? Amma tsageru su ɗauki makami, to wannan dukkan su khawarij ne. To su ne za su yi wa mutum haddin ridda. Kun fahimci abu? Saboda haka har yanzu dai akwai saura. To wani zai ce a'a, to ai Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ya san ba za mu iya ba, kuma kun sani, duk wani malami mai hankali ya san ba za a iya wannan haddin ba. To ku yi wanda za ku iya mana. Misali, Allah ya ce wa atasimu, ko? Sai muka ga Ingila yaran su daban, Faransa yaran su daban, sun shekara 150 suna yaƙi tsakanin su da German yaran su daban, wannan da yaran, sai muka ga sun yi Ittihadul Arabi, sun haɗa kansu, sun yi kuɗi ɗaya, suna taimakawa su junansu. America, jiha-jihan America nan kowane country ne United States. Ga Rasha ita ma jamhuriya United. Ko ina naku United States of Islam ina take? Allah zai mana hisabi akan shi. In ba za ku yi khilafa ba, to the next one shine mai ku yi United States of, to ina yake? Ko ba za a iya ba? To in ba za ka yi alwala ba, me za ka yi? To mun ƙi alwalan, na san ba za mu yi alwala ba domin ba ruwan ma, amma za mu iya me? To muna yi. Shehu ya roƙon mana. Ku fahimci yadda abin yake? Allah shirya da mu.